Juyin rayuwa. Wayyo juyin rayuwa da ka shiga ɗimuwa kowa.
Yallaɓai, wannan ba kangon DPO ɗin ba ne wannan aka canza?
Shine kangon tsohon DPO ne, da ni na so na siya wannan kangon.
A haba.
Wallahi ni na so na siya. To ka san kofurin Allah bai yunwa kake ji ne? Mu je dai mu ji da case ɗin da yake gaban mu. Mu je.
Juyi take in ta juya wata ran a ji daɗi.
Assalamu alaikum.
Alhaji. Eh, ina ji.
Manaja, da Allah gani na dawo Najeriya, ina Kango, da Allah ka zo mu haɗu da kai a sabon gida da Allah yanzu.
Sabon gida?
Saboda kaga shekara ta zo ƙarshe, sai mu ɗan yi lissafin abubuwan da ya kamata mu tattauna ni da kai yanzu da Allah.
Gaskiya ne.
Ok, to shikenan, yi sauri ka zo yanzu, zaka samu a gurin kai sauri da Allah.
To shikenan, dama ina kusa da unguwar. Insha Allah yanzu zan ƙaraso.
Eh, na gode.
Na gode. Abokina, normal wallahi. Dama Allah gurin ka zan tafi kuma gashi Alhaji ya kira. Ya za ka ɗan je mana.
Mu je gun Alhaji mu je.
To shikenan, normal.
A manaja, barka zuwa, yin lafiya, alhamdulillah. Manaja, tun da na dawo na kira ka a waya ma ina son ganin ka.
Eh, na san.
To masha Allah, ka zo kenan ka ƙara so.
Na zo ga bayanan kamfanin.
Wannan nawa ne kamfanin ne kenan?
Yau wannan na kamfanin
Mm.
an yi ayyuka a ciki sosai. Dan gaskiya alhamdulillah wannan.
Ya bayani.
Dan ka ga yanzu robobin da muka fitar ma na ƙarshen wannan watan bai wuce an samu riba sosai gaskiya. Dama kuma ina ta son ka dawo, na matsu ka dawo dama a yi maganar abin da aka samu. Yanzu dai wannan dai an samu riba ta kai ta kimanin miliyan 2.5.
Manaja, good, good, alhamdulillah manaja.
An samu riba.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Manaja, wannan harkar ka na abin ka ba aikin ka yana kyau manaja wallahi.
Ya.
Aikin ka yana kyau sosai.
Yau sai kuma na yau, eh, na fata ne wannan.
Wannan na fata ne ai.
Shi ma dai aiki yayi kyau alhamdulillah, duk da dai mun ɗan samu ƴar matsaltsalu amma dai hakan bai hana mu ci riba ba, don ma zan iya cewa ma abin da muka samu ma ya kusa ninka na abin da muka samu a kamfanin mu na baya.
Manaja, good, good. Wannan aikin naka yana kyau manaja.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Dan za ka ga duk da abubuwan da suka
Alhamdulillah. Alhamdulillah manaja, ai tun a rubutu ma na gani manaja. Wallahi yayi kyau manaja.
Gaskiya ne.
Wannan kamar kamfanin shinkafa ne.
Eh, yawa wannan na shinkafa ne. Shi ne ka ga abin da ya faru sakamakon wannan ƴar hatsaniya da aka rasa can. To mun gyara kaya mun fita da shi kuma an ɗan ritsa da mu saboda ka riga ka san hanyar namu, ka san kayan namu ne majority kayan kuma da Yarabawa gashi hanya ta samu matsala, an samu matsala.
Manaja, wannan wani zancen banza kake so ka gaya mani? Wani zancen banza kake so ka gaya mani manaja?
Ka yi haƙuri Alhaji.
Ba na son wasa da kuɗi manaja. Manaja, wannan zancen banza da nofi kake min manaja. Manaja, kawai ka tafi ka ban guri, ka je ka samu sukuni nan da sati ɗaya diyan na za a nemo kuɗi a kama da Allah a je a yi. Haba manaja. Haba manaja, ai ka ce ka fara kasuwa? Haba manaja.
Ina ta
Manaja, akwai matsala. Diyan na za a manaja ku nemo mana kuɗin mu su fito, za ku nemo mana kuɗin mu su fito. Ban san asara ba manaja. Na gaya maka. Kuma nan ba da daɗewa ba na baka kwana 5 diyan da za a kuɗi su fito su fito. Haba manaja.
Amma Alhaji ai
Manaja, ba na son ka ce komai da Allah. Ba na son ka ce komai. Haba manaja. Allah tafi ka ban guri kawai.
to shi kenan. Zo mu tafi.
Allah ya taimaki yallaɓai.
Namiji, ai na ji daɗin ganin ku a nan.
Wallahi Allah.
Sai mun gama shi tun kwanaki ma ta yawan ka
An gama dai aiki namiji.
Ai an gama
ogan kawa.
To
aiki,
An gama aiki
alhamdulillah,
komai ya kammala.
kawai, komai an yi
haka nake so daman so
Allah wallahi.
alƙawari ne.
nake in zo in same ka a secret area mu
Eh wallahi.
Yawwa.
tattauna an dai gama.
Ya hujja.
Barka dai.
Wallahi daman kawai na ji an ce ka dawo.
Aikin nan an gama shi.
Alhamdulillah namiji, alhamdulillah.
Wallahi an gama.
Ai an gaishe ku. Ai an gaishe ku.
Allah
An gaishe ku. Namiji, gaskiya na ji daɗin aikinka.
Wallahi Allah bai ni shi yasa nake son haɗa sabga da kai.
Na ji daɗi. Kana ji ko?
Eh mana.
Yanzu duk da kaga ban daɗe da zuwa ba. Yanzu ga wannan, in Allah ya kai mu gobe, ka zo ka same ni a gidan gona na kudu, gidan shanu. Sai mu haɗu da kai, sai in ba ku wani abun ku ɗan ƙara, ga wannan ko ruwa ku ɗan sha.
Normal ne ya wuce da wannan dami guda ne.
To shi kenan.
Allah ya biya. Da aka yi ne.
Wallahi normal ne kawai.
Ai tun da Allah ya bada kuɗin nan. Yanzu tun da Allah ya bada kuɗin nan, abin da za a yi su ne. Shekara ta 10 ban riƙe waya ba.
Kuɗin nama ba mu kuɗin ka shi aka siya.
Shekara ta 10 ne ban da in sai waya. Ka fahimta?
Wannan kai kawai ka ban waya.
Wayan nan ina Kai. So nake in je in sai wayan nan in shafawa.
Kwanaki an ba mu ka zo ka mara ya ne.
Kai ya ne dole a bar ra'ayina, in kuma an ƙi idan ba sai in sheke mutum ba.
Allah sai ka bani wani.
Kai Allah wallahi sai ma aiki kada Allah kai ya tsine mun wallahi Allah.
Kawai sai an kawo
Juyin rayuwa. Wayo juyin rayuwa, da ka shiga ɗimuwa kowa sai ya guje ka shi ma. Rayuwa juyi take, in ta juya wata ran a ji daɗi, wata ran kuma ayi kuka, haka lamuran Allah yake.
Waya ce wannan hannunka?
Juyin
Da kana da kati da Allah?
Eh, ina da kati.
Ok, to shikenan, ba ni dan aran dan kira. Waya ta ji ta ɗan ɗauke, ina so in kira wani abokina.
Da ka shiga ɗimuwa kowa sai ya guje ka shi ma. Rayuwa juyi take, in ta juya wata ran a ji daɗi, wata ran kuma ayi kuka, haka lamuran Allah yake. Yau na shiga ɗimuwa, taimako na yi niya a raina, na ce ba ni na yau ba, amma yarda ba za a yau ba. ‘Yan sanda na ta nema, yau ni ko guduwa nake yi. Lamarin juyi na rayuwa ban san ni ya zanayo ba. Juyin rayuwa, wayo juyin rayuwa.
Shi ne kuma muna tafiya sai ka ta wani labo. Ya kuke ba masu kaki kunya ne wallahi. Sai za ku iya fita fatan ku kwana 3 ba ku ci abinci ba, amma gaba ɗaya ka ba kana ban kunya wallahi ko kana mun magana za ka yi aiki fiye da ba yadda ba da tani, amma ka zo kana magana.
Ni bakin da yake na sa aikin ne, ashe ma ba wani ma aikin bane.
Sai kai ma za ka je ka dawo. Ba na son ba ɓata lokaci ba. Mu ƙarasa can.
Aha, yalla bai.
Kai, kai, tsaya mana. Kai, ba za ka tsaya ba, ba ka ji ne? Ba ka ji kai, ba za ka tsaya ba.
Juyin rayuwa, wayo juyin rayuwa, da ka shiga ɗimuwa kowa sai ya guje ka shi ma. Rayuwa juyi take.